Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yadda mata ke tururuwa zuwa siyan kai da ƙafa da hanjin kaji har da kusan bawa hammata iska a jihar Kano. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakken labarin. Legit Hausa ta kutsa kasuwar Tarauni inda ta ga mata cincirindo suna siyan kai da ƙafa da hanjin kaji a wurin masu figar kaji. Mun zanta da Malam Sabiu Muhammad, wanda fitaccen dillali ne a sana'ar, kuma ya ce mafi yawan kwastomominsa matan Kano ne. Ya sanar da cewa shekarunsa 14 zuwa 15 yana sana'ar, inda yake siyar da kowane hanji ₦50 zuwa ₦60 har zuwa ₦100 bisa la'akari da girman kazar. Kamar yadda aka saba, ana kiran Kano ta Dabo Cigari kuma tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Hakan take kuwa, Kano gari ne da ya tara manyan 'yan kasuwa wanda ko tafiya kake a tituna za ka san ta cancanci zama cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya. Legit NG Hausa ta kai ziyara kasuwar Tarauni inda ta ga wani nau'in kasuwanci na siyar da kai da ƙafafun kaji har da kayan cikinsu. Legit NG Hausa ta zanta da Malam Sabi'u, babban ɗan kasuwa kuma dillalin kai da ƙafafun kaji har da hanjinsu, inda ya warware sirrin da ke cikin sana'ar da wasu ke yi kiwo kallon uku kwabo. Malam Sabiu Muhammad ya ce ya fara ne da sana'ar figar kaji a kasuwar Tarauni. Ya ɗauki shekaru 14 zuwa 15 yana wannan sana'ar. Gaskiya wannan sana'ar mu ita muka sa gaba kuma da ita muka dogara. Idan kika ga ba mu fito kullum ba, to halayyar ɗan adam ce ta rashin lafiya da wasu 'yan uzururruka da ba za rasa ba. In banda hakan, kullum sai mun hallara a kasuwa a cikin tsawon wannan shekarun. Kamar yadda Legit NG Hausa ta gani da idonta a safiyar Talata wurin ƙarfe 10 na safe, mata ne suka yi cincirindo suna tsaye domin jiran samun kai da ƙafafun kaji har da hanji. Malam Sabiu Muhammad ya ce hakan ce ta saba kasancewa a kowane rana, kuma ana siyar da kai da ƙafa kan 50, 60 har zuwa ₦100, amma duba da irin girmansu ne suka siyar da kansu. Suna cire kai da ƙafan kaji da za a siyar da tsokarsu ne sannan su siyarwa da jama'a. Kin san rayuwa kowa kashi-kashi ce, wani zaki ga arzikinsa ya kai ya siya kaza, wani kuma arzikinsa bai kai haka ba. Kowa da yadda Allah ya ajiye shi. To, Allah ɗaya gari banban. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. Huta lafiya.